Kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyarku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai shine cututtukan yara da matakan kariya. Domin tattauna wannan batu muna tare da babbar bakuwa, wato Nurse Habiba Ahmad, wanda malamar jinya ce, musamman ma ta ɓangaren jinyar yara da ɗora iyaye kan tsarin kula da tarbiyyar yara. Amma kafin mu shigo muku da bakuwar namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla, barkanku da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a kai shine cututtukan yara da ma matakan kariya. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da babbar bakuwa, kuma wadda ƙwararriyar likitan lafiya ce, za mu ce nurse ce, unguwar zoma ce, kuma za mu ce again ta ƙware wajen fannin kula da yara da tarbiyyar da ɗora iyaye kan yadda za su tarbiyyantar da yaransu. Nurse, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Na gode. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da yau.
To madalla, kin ji yau batun da muke son mu tattauna, mun ɗauko gaba ɗaya cututtukan yara ɗin, za mu taɓo fanni daban-daban cututtuka da suke kama yara. To za mu so ki ma masu kallon mu bayani menene ma cututtukan yara.
Watan in an ce cututtukan yara, ana nufin duka cutan da zai sami jiki ya sa yaro kai ya samu lafiyan jiki. Kuma cikin cututtukan akwai su kala-kala. Duk cutan da zai kama jiki ka gan yaro ya samu rashin lafiya shine cututtukan yara.
Za mu iya cewa tunda mun kira su da cututtukan yara, sun tsaya iya yara kenan, ba su kama manya?
A'a, za su iya kama yara. Duk cutar da ka gan ya kama babba, yaro shi ma zai iya kama. Amma za ka gan akwai waɗansu cututtukan da suke yawa a cikin yara, amma ba za ka gan su sosai a cikin manya ba. To in mun ci gaba da tattaunawa za mu san dalilin da ya sa haka.
Hakan, eh. To akwai, za mu ce akwai wasu cututtuka da sun fi kama yara 'yan ƙasa da shekara 5. Ko za ki iya gaya mana waɗanne irin cututtuka ne wannan?
Eh, akwai su da yawa, amma kaɗan daga cikin wayannan cututtukan akwai ciwon tari, akwai ciwon huhu wanda ake kira pneumonia, then akwai ciwon fuka wanda za ka gan yaro yana yawan tari, akwai ciwon shan inna da za ka gan kafan yaro ko hannun yaro duk ya shanye, then akwai mura da zawo da amai. Wannan kuma dalilin kamun yaransu don rigakafin jikinsu bai da ƙarfi, shi yasa suka fi kamuwa da irin wayannan cututtukan.
To akwai bayanin da yake nuna yara sun fi ma kamuwa da cutar malaria. Haka, to menene yasa yara suka fi kamuwa da cutar malaria?
Haka ne, cutar malaria kowa ya san cewa daga sauro ake samunsa. Kuma me ke kawo yawan sauro a anguwa ko cikin gida? Rashin tsaftan muhalli yake kawo ga wayannan cutan. Kuma kagan yaro shi bai da damuwa. Wani lokaci ma in kai mai sutura zaka gan ya cire riga ya dinga wasa ba kaya a jikinsa. Dan na biyu, abin da kuma kan faru shine a rigakafin yaro da yake tun dama bai saba da wayannan cutan ba, in sauro ya cije shi sai ka gan kaɗan yaro ya kamu da wannan cutar malaria.
Wato za mu ce garkuwan jikinsu bai yi kwari ba kenan, bai kai na manya ba.
Bai yi kwari ba. Ya, haka ne.
To kin yi cikin bayanin ki na kalolin cututtukan da suke kama yara, kin bayyano mana har da shi polio, wato shan inna kenan. Kuma za mu duba da ya fi ana yawan samun shi ma dai mu dai musamman ta wuraren mu za ki ga yara kafa ya shanye ko hannu ya shanye. To menene yake kawo wannan shi shan inna din?
Akwai waɗansu ƙwayoyin cutar da ake kira virus. So shi wannan polio din yana da virus da ke kawo shi. Kuma daga yaya ake kama waɗannan ciwon ɗin shan inna? Da Turanci sunan shi poliomyelitis. Okay, then polio virus.
Ok, shine cutan kenan?
Cutan. So yaro da yake bai da hankalin sanin meye ne tsafta, za ka gan ya taka, ya fita waje, ya yi wasa. Wayansu yaran za ka gan har sun je kan bola. To wayannan ƙwayoyin cutan akan same su wajen mai datti ne. So kuma daga baki, yaro zai iya sa hannun shi da bai wanki ba cikin baki. Kuma akan same su ta iska. Kwayoyin cuta din iska
Suna yawo a iskan da muke shaƙa kenan?
Ba su da nauyi. So da yake ba su da nauyi, iska na iya hura su, sai ka gan yaro ya shaka. To inda na faɗa daga can baya, yaro da yake garkuwan jikin shi bai yi ƙarfi ba, sai ka gan ya da ya shaki wannan numfashin, sai ka gan ya kamu da wannan ciwo. Ko kuma in ya ɗauki dattin da akwai waɗannan ƙwayoyin cutan, sai ka gan ya kamu da wannan ciwo. Akan kira shi da Turanci oral fecal disease, ma'ana cewa daga kashi zuwa baki. Ka san wayansu yara a waje ma ko ina za su iya kashi.
Kashi, tabbas.
To In ba a wanke hannu ba, wannan hannun ya taba baki, kuma akwai wayannan cutan, sai ka gan yaro ya kamu da shi.
Wato ita tana iya rayuwa kan kowane abu ko da ba a cikin jikin mutum ba kenan?
Eh, cikin
inda datti dai.
Inda datti yake, ƙwayoyin cutan suna rayuwa.
Wannan. To amma zaki ji mutanen mu wani bin zaki ji in an ce polio sai ki ji ana cewa ai allura ne ta shanye, kaza kaza kaza.
A'a, Wannan ba gaskiya ba ne. Suna cikin abubuwan da ba gaskiya ba ne. Abin da yasa suke danganta su da allura, kin san in an kawo yaro asibiti, kila yana da wannan ciwon polio din, ya zama ta cewa aka ba yaron nan allura, da yake kafa zai shanye, sai su ce wannan allura ne ya sa kafa ya shanye.
Allura. Allura.
A'a, ba haka ba ne. Kuma wannan cutan yana kashe kwakwalwan jikin yaro ne, abinda ake kira nerve ɗin yaro, sai ka gan kafa ya fara A'a, nerve daban da jijiya.
Jijiyoyin shi kenan?
Jijiya shine ko wajen da jini
Jini yake gudana.
So wannan nerve, ban san inda ake kiran shi da Hausa ba, kamar sensation. Yanzu ina taɓa ki a jiki, ai za ki san na taɓa ki a jiki.
Eh, tabbas.
To akwai wani halittar da Allah ya yi muna da yake ba mu
Damar mu ji ciwon nan.
damar sanin abu na damun mu, shine ƙwaƙwalwa. To a kwakwalwan ɗin ya rabu, yakan rabu ya bi bayanmu, wannan kashin bayanmu da yake, sai ya rabu. In ya rabu ya kai har kafa da hannayenmu. So in an taɓa ka, za ka je an taɓa ka.
Tabbas.
So in yaro ya kamu da shi, wannan cutan yana kakkashe su, sai ka gan wannan jijiyan ɗauka sanarwa baya aiki kuma.
Ya daina aiki.
To in baya aiki, sai ka gan jiki ɗin yana shanyewa.
Shanyewa.
So shi naman jikin mutum ɗin, kamar tsoka, sai ka gan ya fara janyewa, sai ka gan ko hannu yana janyewa ko kuma Kafan yaro ɗin yana janyewa.
Yana bushewa. Ƙafa.
To in lokaci din aka kai yaro asibiti aka ba shi allura, da yake kafan ya shanye, Exactly, sai su gan kaman cewa allura ne.
Already abun yana cikin jiki. Allura ne ta kawo.
A'a, ba allura ba ne, wayannan ƙwayoyin cutar ne suke kakashe jijiyoyin jikin yaron.
Jikin yaro.
Na'am.
Amma da kika masu kallon mu bayani, dan da yawa mu ma mun taso muna jin cewa allura, allura, allura.
A'a, ba allura ba ne.
Yanzu cewa kin ga kin bayyana mana cewa ƙwayoyin da already ana ɗaukan su ne suna cikin mutum, idan an samu akasi an ma mutum allura kuma sai a samu wannan, ba allura ba ne ke kawo.
Sai a samu wannan.
To amma idan sun daɗe, kamar zuwa yaushe a jikin mutum suke fara bayyana?
Haka ne. Yawanci za ka gan yaro daga haihuwan shi har zuwa shekara 2, yawanci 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 za ka gan yaran da suke cikin shekara 2 sun fi kamuwa da shi. Amma daga haihuwa har zuwa shekara 5 yaro zai iya kama wannan ciwo din.
Kamuwa da abu.
Yaro zai fara kamar sati 1 zuwa 2, za ka gan yaro yana mura ko kuma ya ce yana ciwon kai. Za ka gan yana zazzaɓi, amma zazzaɓin ba zai yi tsanani ba. Don zazzaɓin ɗin bai da tsanani, sai ka gan yawancin yara, iyayen yara za a je a sayi paracetamol a ba yaro sai ya wuce.
yaro.
To wannan zafin jiki ɗin, ɗumin jiki ɗin zai sa iyayen yara ɗin ba za su kula ba sosai. Sai ya yi nisa, ya yi nisa shine mai kulawa za ta gan, a'a, wanga zazzaɓin fa ya wuce sati 1, ya wuce sati 2, sati 3, sati 4 bai wuce ba, amma an bai da paracetamol sai ya kwanta. Don za ta kula sai ta gan ko hannun yaro ko kafan yaro ya fara shanyewa, baya iya aiki da wannan gaban jikin kamar inda Ya saba yi.
yanda ya kamata.
In yaro mai yawan gudu ne da yawan wasa, za ka gan ya janye. In ya yi wasa kaɗan sai ka gan ya je ya zona, ya gaji, jikin shi dai ba Ya ba walwala kamar inda ya saba.
Akwai alamun ba lafiya. Yanda ya saba.
Na'am.
To kenan za mu ce idan yaro ya wuce shekara 5 ya tsallake ita wannan cutar kenan?
Eh, yawanci in sun tsallake shekara 5 ɗin suna tsallakewa, amma dai yanzu bincike ya nuna cewa wayansu har manya ma sai ka gan sun kamu da wannan polio ɗin, don akwai sanadarin cutan yanzu da yake ana mai magani, sai ka gan ya sake yanayi.
Cutar.
Don sake yanayin shi, za ka gan yaron da ya yi shekara 5 sama shi ma ya iya kamuwa. Wa'yansu kasa ma ba ka iya shigan su sai ka yi rigakafin polio din.
Wannan cutar.
Na'am.
To me yasa rigakafi ke da muhimmanci? Zaki ga mutane ma ya kamata a sanar da su muhimmancin rigakafi. Da yawa mutane ba su san wannan rigakafin, ba su ma yara, wasu ma ko sun fara ba za a karasa ba. Menene muhimmancin rigakafi?
Mahimmancin rigakafi shine in an ba yaro wannan rigakafi, ko kai ma babba ka ɗauki rigakafi, rigakafi yana kamar inda ake wasan kwaikwayo, yana kwaikwayon yanayin wannan cuta a cikin jikinka. So in an baka rigakafi, in sojojin jikinka suka gan wannan ƙwayan, za su je su yi faɗa da shi, sai su kashe shi. Ba wai ba za ka samu wannan cutan ba, amma dai sun riga sun gane shi, wanga ba abokinmu ba ne, wanga enemy ɗinmu ne. Sai ka gan sun je sun fara faɗa da shi. So in ka kamu da wannan cutan, za ka gan already akwai sojojin da suke cikin jiki da ba za su bar ka haka kwanta ciwo ba. Shine mahimmancin wannan rigakafin.
To waɗanne irin cututtuka shi wannan rigakafin, za mu ce ba dai cuta ɗaya mun san take karewa a cikin jiki ba, waɗanne irin cututtuka take yaƙi da su ta wannan?
Ok, akwai rigakafi kala-kala. Akwai na cutan tarin fuka, akwai na measles, bakon doro kenan. Akwai na zawo ma yanzu ma na malaria ma ya fito, hada wannan na polio din na shan inna.
So akwai su duka.
Da akwai su.
Na'am.
To ana yin su da kamar yanzu kin ga sababbin nan da kika lissafo na malaria din da wannan, kin ga ai za mu ce manya sun riga sun wuce wannan lokacin na rigakafin.
A'a.
Ana yin su ne akwai na manya, akwai na yara, tunda su yara yake ga da an haife su akwai list na rigakafi da asibiti ke bayar.
da za a yi. Haka ne. Manya ba su riga sun wuce ba, amma da yake yanzu muna magana kan yara ne, bari in koma kan yara.
Yara.
Yaro da an haife shi, don ba a so ya samu ciwon fuka ko tarin wannan tarin da sukan yi, sai ka gan yaro ya ja Numfashin shi.
numfashi.
So akan ba su wannan rigakafin. Dan akan ba su rigakafin abin da muke kira tetanus. Tetanus shi wani irin ciwo ne da yake yaro zai iya kamu da shi, wa'yansu wanda ba su son zuwa asibiti, ko kuma in yaro yana wasa ya je ya taka ko kusa hakan ga, to ba zai kamu da wannan Tetanus din ba.
tetanus.
Dan shi kuma BCG da ake kiran shi, shine na tuberculosis din. Yes.
Na shi ne ma kamar na farkon wanda ake son a ma yaro.
na farko da Haifan yaro shi ake ba yaro tun ma kafin a sallami uwa daga asibiti, sai a bata. So sai a bata sati 6 ta dawo da shi. Da na polio yanzu ana bayarwa, amma da sai uwa ta dawo na sati 6 sai a bada polio, amma yanzu at birth ana bada na polio din. So sai a bada na shi polio din, sai a bada na ciwon huhu, don kai yaro ya fara Wannan ɗauke numfashi din.
wannan numfashi.
Za ka ga yaro yana tari, yana tari, sai ka ga numfashin shi ya ɗauke.
ɗauke. To me ke haddasa shi wannan ciwon numfashin?
Su ma kaman polio, daga iska ake kama. Wayannan kuma ƙwayoyin cutan kala uku ne nasu. Akwai na fungal. Na fungal ya fi tsanani, din shi baya jin magani. Then akwai na bacteria, shi ya fi sauƙi cikin uku din. Akwai na virus. So na virus ba iya mai magani, sai dai kawai za a bi alamuwan da yaro yake nunawa. Kamar yaro in yana tari, sai a bashi maganin tari. In yaro na mura, sai a bashi maganin mura. To amma in na bacteria ne aka gano shi, akwai magungunan da suke kashe ƙwayoyin bacteria din. So za a iya ba shi antibacterial drug, maganin kashe ƙwayoyin bacteria. To fungus shi ma ana kiran shi guwaja, guwaja waɗansu fannin Hausa abinda suke kiran shi kenan. Guwage, guwaje, guwaje. Shi ne fungal ɗin. So shi ya fi tsanani, ba a iya warkar da shi ƙasa da sati 6.
Yana ɗaukar lokaci.
Yana ɗaukar lokaci kafin a iya maganin shi. So yana da mahimmanci in mace ta haihu ta kai yaronta a yi mata rigakafi. Wani sun ma kafin a zo a gano, sai ka ga yaro ya mutu.
Ba a san meye ba.
Ba a san meye ba, don ba a riga an ɗauko gane cewa ga abin da ke damun shi ba.
To amma ana haifo su da shi ne? Tunda wasu zaki ga jarirai ne, wani bin zaki ga an haifo su da wannan matsalan. Ana haifo su da shi ne koko bayan an haife su?
A'a, bayan an haife su ne suke ɗaukawa, don daga iska ne suna shaƙa. Suna shaƙa ne daga iska. Ba a haifan su da shi.
To madalla na za mu je hutun takaitaccen lokaci, ke ma ki dan numfasa. To masu kallo, da daɗi da fatan dai kuna jin daɗin tattaunawar mu da Nurse Habiba Ahmad. Amma kafin mu ci gaba a wannan gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku.
Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattaunawa shine cututtukan yara da ma matakan kariya. Kuma a ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da Nurse Habiba Ahmad. Nurse, muna miki barka da dawowa.
Na gode, madalla.
Yauwa, kafin mu tafi kina dan mun yi bayani kan shi wannan cutar pneumonia din. To za mu so kuma akwai wata cuta da ita ma tana addabar yara, wato cutar bakon dauro kenan, wanda a turanci ake kira measles. Za mu so mu ji menene yake haddasa measles.
Measles shi ma ana ɗaukansa ne daga iska. Yana tare da iska. Ko kuma in ka je kusa da mai wannan ciwon ka taɓa shi, kai ma za ka iya kamuwa da shi, watan yaro kenan. Ko da yake yanzu akwai manya ma masu kamuwa da shi measles ɗin, amma yara sun fi kamuwa da measles ɗin. So in akwai wannan cutan a iska a wannan anguwan, mutum ya shaka sai kamu da wannan cutan measles ɗin. So yaya za a san cewa yaro ya kamu da wannan measles ɗin? Za ka gan yaro ya daina walwala, yana ciwon kai, yana zazzaɓi. Yawanci yakan fara ne da zazzaɓi. In ya fara da zazzaɓi kwana ɗaya, kwana biyu, sai ka gan yaro ya fara kamar yana mura, majinan yana yana fito mai.
Zub da majina kenan.
Then idansa sai ka gan yayi ja. To in ka duba bayan kunnen yaro din, za ka gan wayansu ƙuraje kaman zufa, 'ya'yan zufa. In ka gan har ka gan wayannan ƙurajen ɗin, alamomin ɗin bayan kunni, to tabbas cutan Bakon dauro ne.
Alamomi. Bakon dauro.
Amma wayansu sai ka gan yaro yana da kurarraji ko kuma kamar 'ya'yan zufa a jiki, zai yiwu ba bakon doro ba ne, kila wani cuta ne can daban.
Daban.
Amma in har ka duba bayan kunnin yaro ka gan cewa akwai wayannan ƙwayoyin kamar 'ya'yan zufa a bayan kunninsa, to tabbas bakon dauro ne.
Ƙuraje. Bakon dauro ne kenan.
Maza sai a kawo yaro asibiti a tabbatar cewa shi ne.
Asibiti. To cikin kuma akwai wannan cuta ta TB kenan. Za mu ce ita ma tana iya kama yara?
Sosai, yaro na kama TB. Shi yasa ma da haihuwan yaro, kafin a sallame uwa daga asibiti, sai an ba da wannan rigakafin da ake kira BCG don wannan TB din ne, kai yaro ya kamu da shi.
Ita.
Kamar inda na faɗa daga can baya, garkuwan jikin yaro bai da ƙarfi, bai samu wannan sojojin da za su taya shi faɗa da kowane irin cutar da zai shiga jikin shi ba.
Ƙarfi.
Jikin shi bai riga ya gina wannan rigakafin jiki ba. Sojojin jikin yaro ba zai san cewa a wanga yana da la'ani gare shi.
Jikin shi.
Sai ka gan in yaro ya numfasa wannan cutan, sai ka gan nan da nan ya kamu da cutan.
TB. Wato ita ma tana bin iska kenan.
Yawancin cututtukan yara daga iska ne. Cutan da ya da kaman biyu ko uku ba daga iska ba, shine amai da zawo. Za ka gani gudawan yaro shi daga cuta ne, maybe ya taba wani abu ya sa a cikin baki. Sai kuma na polio. Kin san na ce in yaro ya je ya yi wasa ya iya ɗauko polio. Zawo shi ma haka, amai haka, duka in ya taba wani abu ba a wanke mai baki ba, ko uwan ne ta bashi abinci ba ta wanke hannu ba, sai ka ga yaro ya kamu da shi.
To ita wannan cutar TB din kenan za mu ce, me alamominta da idan uwa ta ga yaronta za ta ce za ta san ga abin da ke damun shi?
Shi ma yana kashe jiki. Za ka gan jikin yaro yaro baya walwala. Za ka gan yaro yana da zafin jiki, abinda muke kira fever.
Zaka gan yaro ya samu fever, jikin yaro zai yi zafi sosai. Cikin dare zaka gan yaro yana yawan gumi. Ka gan kai baka jin zafi, amma yaro shi yana nan yana ta zufa. Ko ma babba ma haka, abin da zai same shi kenan. Zaka gan ya fara mura, ya fara tari din, tari din an je an bashi cough syrup ya kiya wuce, kuma sai ya fara zubar da jiki, yana ramewa.
Rama. Za mu ce idan babba yana da shi wannan tarin TB, ya kamata ya nisanta kanshi da yara?
Sosai. Abin da ya kamata, abin da ake yi a asibiti, in an gan cewa kana da wannan cutan TB din, akan sare su kamar na sati 6, amma yanzu an rage, don yawancin mutane suna ba su son zama asibiti. Mukan kira sai a keɓe su a wani ward hakan ga, a ba su magani. In an ba su magani aka gan ƙwayoyin, za a gwada jini. In an gwada jini aka gan ƙwayoyin cuta din sun ragu, sai a sallame su. Sai a dinga suna zuwa suna an san magani, sai a ba su magani kamar na wata ɗaya, sai su je su dawo, sai su je su dawo, har sai wannan cutan
tabbatar ta bar jikinsu. Za mu ce akwai maganinta kenan, tana
Akwai maganinta, kuma kyauta ne. Kowane asibitin general in ka je kai ko health center yanzu ana samun wayannan maganin, kuma ba a biya, kyauta ne ake bayarwa.
Kuma ana warkewa gaba
Kuma ana warkewa sosai.
To tunda mun ce muna taɓa duka cututtukan yara ne, bari mu dawo ta gefen fata, duk da dai mun fara magana kan measles. Na san ba za a rasa wasu sauran cututtukan fata ma da suke damun yara ba.
Cututtukan fata suna nan da yawa. Akwai kesbi, akwai kuma ringworm. Za ka gan shi a kan jikin yaro yana kaman kwabo.
Ok, maƙyaƙyaro.
Maƙyaƙyaro.
Yawa.
So yara sun yawanta kama wannan jiki din, kuma ba don komai ba ne, don cututtukan jiki ba su da wuyan kamawa. Kasan yaro ya yi wasa, ya rungumi dan uwansa, so runguman nan yakan sa yaro ya kama wannan cuta din. Wani lokaci kuma ya taba jikin yaro ne, ba zai je ya wanke hannu ba, sai ya susa nashi jiki din, sai ka gan wannan cutan ya shige jini, ya kamu da shi. So suna nan da yawa sosai.
Wato za mu ce yadda suke mu'amala da junansu, suna taɓa junansu, ta haka ma yake sa cututtukan suna saurin yaɗuwa. To me yasa aka fi son a shayar da jariri shi kuma nono? Zaki je a asibiti ma kukan ba da shawara ana son a shayar da jariri zallan nono ma wata 6, wani bin kuna hana ma a ba da ruwa.
Haka ne. Allah cikin baiwansa da shirin da ya yi, shi kaɗai ya sani. Babu wani abinci da ya fi kyau ga yaro kamar nono. Daga Allah cikin iliminsa ya haɗa duk abubuwan da yaro yake buƙata a cikin nono, har zuwa da zai ɗauki yaro wannan wata 6, ba zai buƙaci kowanne abinci ba. In ka gwada yawan ruwan da yaro yake so, yana nan cikin wannan ruwan nono ɗin. In ka gwada yawan abincin da zai gina jikin da yaro ke so, yana cikin wannan nono ɗin. Musamman wannan nono na farkon ɗin, don waɗansu iyaye sai su ce in mace ta haihu a tace wannan nono na farko ɗin.
Tabbas zaki ji ana ci a wanke nono.
Wannan nono na farko ɗin shi yana kunsa da ƙwayoyin da zai taimaka ma yaro in wani cuta ya zo ya faɗa da wannan cutan, watan sojojin kariyan jikin mutum. So wannan nono ɗin zaka gan shi ruwan yellow yellow, Ɗorawa, ba kaman fari ba, inda yaro in mace ta shayar kwana na 3 zaka gan yanayin nono ya canza, ya zama fari.
ruwan ɗorawa.
Amma wannan na rana na farko, rana na biyu, rana na uku, zaka gan shi ruwan ɗorawa ɗorawa, sai ka gan Yana ta janyewa, yana janyewa har ya zo ya zama fari. So wannan yana kunsa da sinadarin ƙarfafa jikin yaro. So ina shawara ga iyaye mata, don Allah don Annabi, a daina tace wannan nono din ana zubarwa, a ba yaro wannan nono don zai taimaka ma jikin yaro din da zai hana yaro ya kamu da cuta tsawon wannan lokaci din. Kamar inda na faɗa daga baya, duk abubuwan da ake nema na gina jikin yaro yana kunshe a cikin wannan ruwan nono Na'am.
na farko. To nurse, zaki ga akwai wani bin zaki ga an haifo yaro idan shi ko yayi ja, kamar irin jini ya kwanta ɗin nan da sauransu, sai ki ji wasu na cewa wai a ɗiga ma yaron ruwan nono. Menene gaskiya wannan?
A'a, bai da kyau.
Yana da amfani?
Bai da kyau, bai da kyau a ɗiga ma yaro ruwan nono din. Ko da yake akwai rigakafi a cikin wannan nonon, amma ba mu yi ba da shawarar cewa a ɗiga nono cikin yaro ba. In ka haifa yaro, ka gan cewa akwai wani yanayin jikin yaron da bai kamata ba, maza a kai yaro asibiti. Yanzu akwai magunguna kala-kala da zai iya ɗauke wayannan. Kuma akwai abin da ya cika faruwa cikin kwana ɗaya, biyu, in an haifa yaro da jaundice bai da kyau. Yana nuna alamun cewa kila jinin yaro da na uwarsa ya haɗu, don in yaro yana cikin uwarsa jininsu baya haɗuwa. To ya iya nuna alaman kila jini ya haɗu, akwai matsala. To in an haifi yaro yau, in gari ya waye, ya kamata a duba jikin yaro ɗin a gani jikin yaro ɗin ya koma ruwan ɗaurawa. In an gan jikin ɗin yana canzawa ko kuma idon yaron yana komawa ruwan ɗaurawa, maza a kai yaro asibiti don a samo mai kariya.
Fita, wato alamu kenan akwai jaundice a jikin yaro.
Akwai matsala, akwai jaundice. Na'am.
Eh. To wane tasiri rashin ba yaro abinci mai gina jiki yake da shi ga lafiyar yaro?
Akwai abubuwan da sukan samu yaro. Yaro kaman bulan-bulan ne. In ka hura iska sai ka gan ya tashi. Haka ne gina jikin yaro. In ka sa mai abinci za ka gan ya yi kiba, gashi nan mulmul. Amma in bai samu abincin gina jiki ba, za ka gan nan da nan in ciwo ya kama shi, jikin shi ya zuba, kuma ciwo ɗin nan ba zai yi wahalan kashe shi ba. So akwai mahimmanci sosai a ba yaro abincin da ke gina jiki, don rashin shi ba shi kyau Sosai.
Gina jiki. Yana da illa ga yaro. To za mu ce su kuma akwai wanda za ki ga yaro yana zazzaɓi ba za a kai shi asibiti ba. Wani lokaci za a ce idan aka ga yaro ya fara zazzaɓi a kai shi asibiti? Wasu sai ki ga za a zauna gida a ce a'a, a yi mashi wanka da ruwan sanyi, a goge jiki, a yi meye, kuma ba a san me ke damun shi ba.
Bai kamata mutum ya yi kwana ɗaya, biyu bai kai yaro asibiti ba in yaro ya fara zazzaɓi. Kamar inda na faɗa daga baya, yawanci cututtuka zaka gan suna zuwa da zazzaɓi ne. So kai uwa ba za ki iya sani cewa wanga ciwo ɗin wani iri ba ne. Amma in kin kai yaron ki asibiti aka yi miki tambayoyi, likita zai iya ganewa ya bambanta wani irin cuta ne. Zai tambaye ki tambayoyi kamar biyu, uku, huɗu. Don wa'yansu cututtuka zaki gan suna da alamu guda ɗaya, biyu da suka yi kama da juna. Amma in ya kai uku, huɗu, zai fara bambantawa. So in uwa ta gan yaro na da ya fara zazzaɓi, abinda mukan gaya ma iyaye shine a rage tufafin da aka sama yaro. In an sa mai suwaita ne ko hula yana zufa, sai a cire su. An aka gan duk da haka nan yaro yana zazzaɓi, sai a samu ruwa, amma ba ruwan sanyi kalau ba, ruwa maybe an ɗauko ruwan famfo, ba ruwan randa ba, don ruwan randa shi ma yana da sanyi.
Tabbas.
Ruwan da aka sa bucket ko na waje haka ko kuma na rijiya. Ruwan rijiya shi yana da ɗan ɗumi-ɗumi. Sai a samu towel, sai a goge jikin yaro ɗin. In ka gan har bayan awa 2, 3 jikin yaro bai soko ba, ya kamata ka kai yaro asibiti. Amma in cikin dare ne, maybe ba ku da moto da za ku fito, kuma da yake yanzu zamani ba shi da kyau.
Yanayin rashin tsaro.
Exactly. Sai ka iya ba yaro paracetamol, amma ba mu cika ce ma iyaye su ba da paracetamol ba, because wa'yansu yaro iyayen in sun ba da paracetamol ɗin nan, jiki sai ka gan zazzaɓin ya sauka, sai ya ɓoye cutar da ke cikin Jikin yaro din.
cikin jiki.
Amma in ma ka ba da paracetamol ne, in gari ya waye ka koma asibiti. In ka je asibiti aka gwada da abin magwaji, za a gan temperature ɗin nan har ila yau yana nan.
Wato ko da jikin yaron ya yi sanyi, an gwada shi wannan
zai dan nuna.
To yanzu da kika yi ma maganan ba yaro magani, kin tuna mu akwai wata tabi'a da na ga mutane suna yi, in uwa na son ta yi wani abu yaro ya hana ta, sai kiga ana dura ma yaro maganin bacci. Ya kamata a ja ma mutane kunne, a ja musu hankali game da illa wannan ba Ba magani.
Akwai illa sosai. Because me ne maganin bacci yake yi? Yana kashe kwakwalwan mutum ne. Shi yasa kakan yi bacci ba za ka ji komai ba. Sai ya ɗauki, sai ya kakkashe maka ƙwaƙwalwa, sai ka gan ka fara jin jiri, daga jiri sai ka fara bacci. So bai da kyau ana ba yaro wayannan magungunan bacci din, because kana kashe kwakwalwan yaronka ne baka sani ba. Za ka gan bayan wani tsawon lokaci ka kai yaro makaranta bai da ilimi, kuma karatun Kur'ani ne baya fahimta. Don wani zai kawo lokacin da in har ka kai shi asibiti aka ba shi magani, magani ɗin nan ba zai yi aiki da kyau ba. So yana da illa sosai.
Jikin shi ya riga ya saba da
Ya saba da waɗannan maganin. Don Allah mata a kula kuma a kiyaye, bayi da kyau. Ina amfanin kayi ciki wata 9, ka haifa yaron ka, ka sha wuyan nakuda, kuma ga yaro kana so ya yi girma, kai ma ka yi alfahari da shi, ka kashe shi da hannunka.
alfahari
Bai da kyau.
To ta yaya tsafta take taimakawa wajen kare yara daga kamuwa da cututtuka?
Tsafta uwar jiki. Tsafta yana da muhimmanci. Tsaftan jiki ne, tsaftan muhalli. Kuma mun kan yi magana sosai akan wanke hannu. Za ka gan uwa, yaro ya yi kashi, ta wanke kashin yaro, sai ta sa ruwan buta, sai ta wanke hannunta haka, shikenan sai ta je ta ci gaba da aikin abinci. Bai da kyau. Ya kamata in ka wanke kashin yaro sai ka sa sabulu, in baka da sabulu ka sa toka ka wanke hannu. Kamar ciwon innan da na faɗa, in yaro ya haɗiye shi, ta ina yake fitowa? Ta kashi ne. To kai ka je kila ya wannan yaron ya ɗauko wannan cuta ɗin, ka wanke shi, baka wanke hannun shi ba, ka maida wannan hannu ɗin, ka yi abinci kuma ka sa a baki, ka kara bayarwa, kai ma ka ɗauka, kila kai ma ka je ka yi kashi da shi. Wannan kashi ɗin Allah ɗaya ya sani. Wa'yansu gidaje zaka gan ba su da tsafta, salgansu gashi nan dai ruwan salgan yana fita, yaro ya je ya sallaka gota da wannan ruwa ɗin, ya kama kafan shi, ka zo kuma an ɗaga kuma an sa kuma baya an dawo da shi baki kuma. So saboda haka bai da kyau. Yana da kyau ko menene za ka yi, musamman yin girki, ka wanke hannu. Yaro ya je bayan gida, ka wanke shi, ka wanke hannu. Kai ma ka je bayan gida ka dawo, ko kin dawo, ki wanke hannunki don gidanki ya zama yana da tsafta. Kar ki bar ruwa ya taru a sakan gida. Kuma bayan gida ne, ki yi magana da mai gida, don Allah ruwa yana taruwa bayan gida, a yi ƙoƙari a janye wayannan gota ɗin kan ruwa su dinga zama. Don daga zaman ruwa cikin wayannan gotan ne zaka gan Soro za su fara ƙyanƙyasa kwansu. Bayan sun haifa wayannan soron suka ƙyanƙyasa, za su shigo gida, za su cije ka, za su cije yaro, yaro kuma sai ya kama da malaria. Ko in kai ne ka kama ma da wannan malaria, sauro ya zo ya cije ka, ya je jini, ya je ya taba ɗanka ko mai gidanka, shi ma zai kamu da jini, sai ka gan duka iyalin an tashi ba lafiya.
an tashi
Kuma za ka gani yawanci in yaro ɗaya ya kamu da ciwo, in akwai wani yaro a nan gidan, shi ma sai ya kamu da ciwo.
sai ki ga
Ba komai ba ne, yanayin cutan ne, ko yaro ya shaka ko ya taba ko kuma sauro ya cije shi. Wayannan abubuwan uku su suke faruwa, sai ka gan yana yada cuta a cikin gida.
To nurse, akwai maganar kuma yara, wasu yaran zaki ga haka nan ba wani abu sun daina cin abinci, ko suna makin cin abinci, ko sun daina shan nono. Akwai wadda ma ni na sani, yarinyar ba ta shan nono, ba ta cin abinci, ta fi sai nono kawai. Yarinyar tana ta ramiya, irin ta kai lokacin da a ce tana cin abinci, nonon baya isanta tunda ta yi girma, amma ba ta ci sai nonon kawai. To sai ake ji wasu sai su ba da shawara, wannan yarinya ni da na sani ba ta cin abinci sai nono, sai aka ce ma maman wai ta yaye ta, in ta yaye ta za ta ci abinci.
A'a, wannan ai kuskure ne.
Ƙarshen ta yarinyar ta zo ta rasu.
Kuskure, sun yi babban kuskure da suka ce a yaye yaro din.
A yaye.
Watan in an yaye yaro din, ana so a tilasta yaro din ya ci abinci.
Abinci.
To baki san abin da ke damun yarinyanki ba, don kafin ka gan yaro ya daina cin abinci, akwai abin da ke damun shi. Yaro ba zai daina cin abinci haka ba kawai. So in ka yaye yaro ko kika yaye yarinyanki bayan da bata cin abinci, kina kashe yarinyanki kenan da hannunki. Ya kamata in yarinya bata cin abinci, ke ki kara cin abinci, ke uwan. Yes, ki kara cin abinci, ki kara shan ruwa da yawa, saboda nonanki ya kara yawa.
Yawa.
Don ki duba menene, yana bukatan haƙuri sosai. Don wa'yansu yaran yanayin su kenan. Yara za ki gansu kala-kala. Kila na farko kin yi shi yana cin abinci sosai, na biyu din sai ki gan ya zo da yanayin shi, kila shi ba mai son cin abinci ba ne, sai kin bi shi a hankali kina ba shi abinci. Wa'yansu zai kai ga sai ka gwada abinci kala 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 kafin ka zo ka samu irin abincin da yaro yake so.
Wanda yaron ke so.
So yana bukatan haƙuri sosai da natsuwa da neman wasu irin abinci ne. Komai da ka sa baki, kaka ce yaron ka bai kai ba. Mutum yaro ya kai wata 6, sai ka fara gwada ma yaro abin da kai kake ci. Kowane irin abincin da kika yi, ki gwada mai, amma ki yi hankali kai ki sa barkono da yawa, don wa'yansu, don yawan cin yaji din, yaro ya ɗanɗana kaɗan, sai ka gan ba zai so kuma ya ɗanɗana ba. In ke mai son barkono ne, sai ki yi abinci kaɗan da za ki ba yarinyanki ko yaronki, sai ki dinga in miya ne, ki dangwala ma yaro miya a baki, sai ki ga wannan ɗanɗanon ya sa yaro ya fara son abinci.
Yana son ya ci.
Na.
Wato yana da mahimmanci dai a ce kai ka tsaya ka duba, kakka ji maganganun mutane idan ka ga yaron ka baya cin abinci.
Kaka ji maganganun mutane. Kuma in ka gwada so ɗaya, so biyu, yaro bai ci ba, ka kawo yaro ɗin asibiti. In kin kawo shi asibiti, za a yi miki wa'yansu tambayoyi, ko kuma za a aika da ke fannin koya ma iyaye inda za su sarrafa abinci na yara wanda suka fara tasowa. Sai a koya miki kala-kala, sai ki zaɓa wanda yaron ki ya fi so, sai ki ga yaro ya fara ci.
yaro
Kuma ba su da tsada, ba su da tsada. Abin da muke ci a gidanmu ne za a koya miki, gashi inda zaki ki gwada ma iyayen.
Ki haɗa ma yara. To kafin dai mu tafi, sun fara ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi. Akwai wani bin zaki ga wasu yaran haƙoransu sun yi baƙi, ko suna yaro ma ƙarami zaki ga yana fama da ciwon haƙori. Shan kayan zaƙi na da nasaba da wannan cututtukan haƙora?
Eh, akwai shi. Kamar masu ba yaransu chocolate ko alewa.
To, in ka ba yaro abinci, abin da ya kamata shine kafin yaro ya je ya kwanta, kai mai brush. Wayansu yara ba sa so a yi musu brush, sai su ce su za su yi brush da kansu. In ma su suke yin brush da kansu, ke ki tsaya ki kula ki gan yaro ya yi brush sosai.
Kamata.
Don abincin da zaki ba yaro ya zama wanda ba shuga sosai na ƙarshen na dare. Kamar tuwon da kika ci, shi ya ci. Kai ya je ya ci chocolate ko ya ci cake ya kwanta. In kin bar shi ya je ya kwanta da wayannan abubuwan, ƙwayoyin cutan masu yawan son shuga za su sa su fara cin haƙorin yara ɗin. Don Allah ya yi hikimansa, ba miyau ba ne kuma tonawan abincinmu shi yake narkar da abinci ba. Akwai waɗansu ƙwayoyin da Allah ya yi su, su wajen suke zama. So in sun yi yawa suka fi inda suka kamata, sai ka gan ya zama la'ani ga jikin mutum. Amma in dai suna kan daidai inda yawansu ya kamata, ba laifi. Shi yasa yake da kyau kafin yaro ya kwanta kai mai brush. In ya tashi da safe, ka ba yaro breakfast. Bayan ya ci wannan breakfast, kafin ya fita ya je makaranta, sai ki mai brush. So in ya dawo, masu ƙoƙari, sai ki ganda rana in ya dawo ya shiga gida, sai ki ce yaro ya wanke hannu. In bai iya ba, ki wanke mai hannu, ya ci abincin rana din, ki mai brush. Akwai masu iyaye masu kula, masu brush so uku. Amma in ba za ki iya ba, tilas ya yi so biyu a rana ɗaya. Da safe bayan ya yi breakfast, ba kafin breakfast ba. Don yawanci sai ka ga in yaro ya tashi, sai a ce ya yi brush kafin ya yi abin ga. Amma in ke musulma ce, kin ga muna aswak. To yaro zai iya wannan, amma bayan ya yi idar da sallan shi, ya yi breakfast, kafin ya fita ya je makaranta, sai ki ce yaro ya yi brush. Da in ya dawo makaranta da yamma, kafin ya kwanta, ya yi brush kafin ya yi bacci.
Amma ana daga mana hannu da lokaci yayi, ko akwai wata shawara da kaɗan da yake ƙara ma iyaye na mai da hankali wajen kula da yaransu domin kare su daga kamuwa da cututtuka?
Eh, akwai shi sosai. Lokacin da muka samu ciwon COVID-19, muna ta koya ma yara inda za a wanke hannu, inda za a rufe hanci, inda za a goge hanci, inda za a yi tari. Da COVID-19 ya wuce, duk muka watsar. Kuma wayannan abubuwan da aka koya mana ba kan COVID-19 ba ne kawai. A'a, in kun lissafa duka cututtukan da muka yi magana a kai, ka gan cewa cuta ɗin ko ka shaƙa, ko kuma ka ɗauka da hannu, ko kuma ta wajen kashi. To in kana yawance wanke hannunka, za ka gan cewa ka rabu da cututtuka masu yawa. Kuma daga ina za a kwashe su? Cikin environment. In gidanka yana da datti, ko yaro ya je ya yi wasa wajen datti, ya dawo gida bai wanke hannu ba, sai ka gan yana yawan datti. Ko ke kuma ƙazamiya ce, sai ki gan yaranki suna yawan cutuka. So mu kula, mu yi yawan wanke hannunmu, kuma muhallinmu mu tsaftace shi.
To madalla nurse, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, idan kuna biye, na san kun tantance cewa lalle nurse mu da a yau ta ƙware wajen fannin ɗora iyaye kan tsarin yadda za su kula da yara. A madadin ita bakuwa tamu Nurse Habiba Ahmad, a madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.